Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'i darajati wa bi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Adamu, kace in yi magana akan samu. Yanzu mutane rikice, kowa a rikice yake, kowa a rikice yake. Kace in yi magana abin da mutum ya yi zai samu buɗi ga Allah. Baka da matsala, Alhaji Adamu. Lambar da na bada ɗazu, lalla ina neman afuwar mutane wanda suka rubuta sun zo sun kawo sun yi kuskure. 090 ne sai suka rubuta 070. Ga lamba yanzu zan haska sai in ci gaba da wannan fa'ida. 090 42 75 15 20. Gashi. Wannan shine lambar. To wannan wayan gida ne. Ko da yaushe in ka kira ko bana nan wani zai iya ɗagawa ya gaya maka abin da yake tafiya. Da yardan Allah, da yardan Ubangiji insha Allah. To, bari mu shiga cikin Ruma Fada. Wannan ake kira Ruma Fada. Wannan itace shine Ruma Fada. Wannan ana kiran shi kayan beguwa. Wannan ana muntakim da shi. Wannan ana iya yi wa mutum jifa a jiki. Da wannan ake tura mutum abu a jikinka. Za ka ji abu yana yawo a jikinka, da shi ne fa. Wannan idan an soke jaki da shi, in an caka wa jaki jini ya bi shi, suka je suka caka wa irin wannan kadangare haka, sai za su caka kadangare ne sai su bar kadangaren da wannan duka su mutu tare su bushe, su daka. Idan sun daka za su je su zuba kan kwalta ne. La haula wala quwwata illa billah mai gida. Duk wanda aka yi wa duniya, a duniyan nan kan ba za ka yi amfani ba, ban san lahira ba. Kuma shi matsalar shi bai da makari. To baran iya bayarwa ba gaskiya. Ni na hanya mai kyau zan baka. Ruma Fada na farin jini ne. Ruma Fada haka za ka daka. Ka nema kayan beguwa guda 19. Ka haɗa da Ruma Fadan ka daka. Wannan 'ya'yan sabara kenan. Shi ma guda 19. Ka haɗa su duka ka daka, ka shanya. In ya bushe kullum ka ɗauka ɗan kasa a wuta, ka ringa hayaki da shi. Mai gida, za ka ga ikon Allah. Wallahi za ka san tabbas sai magani gaskiya ne. Za ka san ashe akwai abubuwa fa kai ne baka sani ba ko kuma baka haɗu da wanda ya sani ba. To idan baka haɗu da wanda ya iya ba, baka haɗu da wanda ya sani ba, kai komai za ka ringa ganin shi shirme ne. Amma duk lokacin da Allah ya haɗa ka da wanda ya iya, za ka daɗe kana wa Ubangiji godiya. Ni sirrika na ina bayarwa, ka je ka yi wa kanka. Kar ka gaishe da ni, kar ka ce mun ka gode, kar ka ce Allah ya saka, ka bari. Dama Allah zai saka saboda na yi kyakkyawan aiki. In mummunan aiki na yi ma ko baka ce mun Allah ya saka mun ba, Allah zai saka saboda na yi mummunan aiki. Allah fa'alu lima yuridu. Shi baya barin haƙƙin wani ga wani. Hakki tsakaninka da shi zai iya yafe in yayi niyya. Amma tsakanin wani da wani Allah fa ba zai bari ba. Kar ka ga kai musulmi ne, wancan ba musulmi ba, ka ci hakkin shi ko ka musguna mishi. Allah zai rama mishi fa, saboda Allah yana son ɗan adam fiye da tunaninka ne. Allah ya halicce mu yana son mu fiye da kowane halitta na duk duniyan nan. Ka duba dabbobi da iskokai da shaidanu da halittu daban-daban, ka duba su. Duk abin da yi wa ɗan adam bai yi wa kowane abu ba. Dabbobi abincinsu ɗanye-ɗanyensu suke ci. Namomin daji abincinsu a ɗanye-ɗanye a yanayi mara kyau suke ci, haka suke rayuwa. Mu ɗan adam muna ci, muna dafa abin da muka ga dama, muna sa ɗanɗano. In bai yi ba ma muna ce bai yi ba. Mu gina manyan gidaje, mu je mu shiga mu yi shaƙatawa. Kullum kana jin daɗi, iska yana fiffita ka. Waɗansu suna Ubangiji butulci, ibada ma ba sa yi. Duk da haka Allah baya yankar musu da abincin bakinsu saboda Allah yana son ɗan adam. Ɗan adam ne baya son kansa. In ba haka ba Allah yana son ɗan adam fiye da tunanin kowa. Kaga jijiyar Ruma Fada wanda bai da ƙarfin kuzari. Jijiyar Ruma Fada da yawa za ka cire sai ka saka a tukunya ka tafasar ka ringa sha. Ko da basir ya kai shekara 10 jikinka zai kashe shi, zai fita. Jijiyar Ruma Fadan nan yanzu tik or tak, ka gani? Ka yanka yanzu haka wannan ka yanka da reza. Ka gani? Ka mulmula shi haka sai ka haɗa da farin goro ka tona. In ka tona, ka tona, ka tabbatar ka tona sai ka ɗauki waya. Akwai wanda kake so ya baka aron kuɗi.
Ka kira shi a waya, "Wane, eh, ina son aro kaza. Idan na samu zan baka." To kawai zai ce ma, ko bai da shi zai ce, "A wane kana da muhimmanci a wurina. Bari in buga wa wane in karɓa wurin shi." Billahi lazi. Ka gani? To, itace shine mutum, mutum shine itace. 'Ya'yan rumafada, macen da ta rasa aure, za ki zare 'ya'yan rumafada da yawa, ki saka turmi ki daka, ki zuba turare ki ringa shafawa ki gani. Duk wanda ya zo miki ba zai zo miki da ƙaramin mutum ba. Na gaske ne zai fito kuma ba da fasikanci ba, da aure mai shi zai zo miki. In ya aure ki ma Allah da zai riƙe ki. 'Ya'yan rumafada. 'Ya'yan rumafada idan ka zare gaba ɗaya, ka daka ka haɗa da lalle, ka yi lalle, kafin lalle ya koyi Allah zai iya baki miji na gari. Ka ga wannan rumafada? Rumafada da ɗanyen nama mai gida abun mamaki ne fa. Idan wannan rumafadan ka zare 'ya'yan gaba ɗaya ka daka, sai ka nemo tsoka nama ja, ka haɗa su ka daka ka shanya. Tun lokacin da ka shanya za ka ga ƙuda ba zai sauka kai ba. Ba zai isa ba ma, ƙuda ba zai taɓa sauka kai ba. In kana shanyawa, ko ina ka shanya ƙuda ba zai sauka kai ba. Har ya bushe ka ɗauki kaɗan ka sa a wuta ka yi hayaƙi ka gani. Wannan masu dafa abinci, wannan fa'ida naku ne. Na rantse idan mai dafa abinci ya yi amfani da rumafada nan da zan zo gaya yanzu, ba girkin da zaki yi wanda ba zai ƙare ba in Allah ya yarda. Za ki zare wannan 'ya'yan rumafada na da yawa, ki samu cikin hannu haka uku ki daka. Ki nema ƙuda mucecce ko mare ban sani ba guda 19. Ƙuda guda 19, zuma cokali 2, ki yayyafa rumafadan ki haɗa da ƙudan ki daka. Ki nema tsokan nama ki yanka shi yanka 11. Saboda me yasa namiji ɓuli 9 ne, na mace ɓuli 11. Muna neman afuwan mutane yanayin magana, muna so mu ba mutane fahimta ne. Shi yasa muka fito da wannan tsarin don ka gane. To, ƙuda guda 11 da zuma, 'ya'yan rumafada da tsokan nama, shi ma za ka yayyanka shi yanka 19 sai ki haɗa ki daka. Ki shanya, in ya bushe ki zuba kaɗan a wuta ki yi hayaƙi sai ki yi girki. Abincin ko bai yi daɗi ba za ki samu wanda za su siya. Ni ne na ga, ni ne Muhammad. Ki je ki gwada hajiya. Kar ki zo ki ce miki kai ma kar ka zo ka ce ma aiki na akwai tsada. Sannan sai na yi niyya ma zan ɗaga wayanka. Gaskiyan zance. To, ka yi wa kanka ba sai ka ce na yi ba. In ka ce na yi maka za ka kashe kuɗi. Rumafada da ma'aifan jaki. Idan ka samu ma'aifan jaki yanzu ka yayyanka da sizo da almakashi, ka nema rumafada ka yayyanka ka haɗa su ka daka. Kana so ka mallake mutum ko kuma kana son mutum ya neme ka da shaf shaf, ka zuba, ka kira sunan mai shi ka tofa ka zuba wuta ka yi hayaƙi da shi. Ba zai wuce awa 3 ba, Allah zai haɗa idonka da shi. Ko ta bidiyo call ko ta kira ko kuma yana nan kana nan sai kun haɗu da yardan Allah. Mai gida sirri yana da shi, na ce maka ban da shi ban gaya maka gaskiya ba. Allah ya bani, na yi karatun shi ne. Ka gane? Na yi karatun shi ne, Allah ya bani kuma ƙwaƙwalwa. Duk abun da na karanta yana kaina. Kaga tun da na fara magana ban buɗe kundi ba. Ina da su da yawa. Da yawa. Yanda ba ka tsammani ma. Safe guda ne a ciki. Na da da, da na zamani da na yanzu duka ina da shi mai gida. Ayyukan allon ƙarfe guda ɗaya ɗaya guda 11,000 ne da ni daban daban. Ban taɓa bayarwa ba tukuna. Saboda su suna da ruhaninsu mai gar da gar. Akwai wani innal kauma yanzu kaga wannan rumafadan nan da hawainiya shi suke haɗawa da bi da saraki ai. Sai su daka in yayi laushi sai su zuba a ruwa sai su ce ka zo ka ga ruwan. In ka kalli ruwan inuwan ka ɗin ne za ka gani. To inuwan ka ɗin ne zai fito maka da siffan fuskan wani. Su ce ka ga wannan mutumin? Eh, shi yake ma sihiri. Kai ma ka riga ka gani za ka amince. Su yashe kuɗin jikinka tas su barka dama ƙaryansu ne. Kanka kake gani ba wancan ba ne ba. Kawai dai fuskar ne zai canju saboda akwai tsokan hawainiya a ciki zai canju. Kar ku yarda da irin mutanen nan fa. A'a. Ba a ganin wani mutum haka da ba a ƙwarya, ƙarya ne. Allah ya sa mu dace. Ga lambar dai. Ga lambar. Insha Allah. Alhaji ga lambar to na bayar. Na bayar. Sai mun yi waya da kai insha Allah.